Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dangane da tambayoyi, zan ɗan ɗauki wannan dama na riƙa yin tambayar ɗaya bayan ɗaya saboda wasu ɗin ba sa iya shiga YouTube ɗin ne a danno. So amma tunda wannan manhaja ɗin ita ma ta shigo kuma ana ɗan ƙaruwa da ita ana fahimta, za mu riƙa ɗan kuzuro tambayoyi sai mu faɗa domin ba yadda za a yi mu ba da tambayar lokacin da ake tambayar. Wani lokaci sai an yi sati ko sati biyu muke ganin tambayoyin akan abin da ya shafi lafiya. To idan muka ga tambayoyin sun yi kama da juna sun ɗan taru, sai mu ɗauko ɗan abin da muka sani daidai gwargwado sai mu faɗa ma al'umma. Masu tambayoyin sun yi wajen mutum wajen shida akan wannan matsala ta ƙuna. Kusan duk lokacin da aka ce hunturu ko kuma kaka ko bazara ne ake kira iska, sai kaga ana ta ɗan samun wato abin da ya shafi gobara da sauransu. Akan abin da ya shafi ƙunar wuta ne. Ƙunar wuta ta kasu kala kala. Ko dai ita kanta zahirin wutar ta ƙona mutum, ko kuma mutum ya faɗa a kan mashin salansa ta ƙona shi, ko kuma ruwan zafi ya ƙona mutum, ko kuma mai ya kwara ma mutum ya ƙona mutum, ko dai wani abu makamancin haka wanda dai asalin abin zafi ne ko wuta ne ya ƙona mutum. To wannan fa'idar ita ce za ta amfani mutum in sha Allah. Abubuwa ne guda biyu wanda za a yi amfani da su. Amma a sani wannan fa'ida tana amfani ne a lokacin da abin ya faru. A lokacin da abin ya faru shine za ku haɗa waɗannan abubuwa guda biyu a shafa in sha Allahu. Idan ba ta tashi ba, ba za ta tashi ba. Idan kuma wutar kenan idan ta ƙona mutum kusan tana tashi, in ba ta tashi ba za ta, in ta tashi ba za ta yi ma illa ba. Za a samu albasa. A daddaka albasa kamar ƙwara ɗaya sai a matse ruwanta. Ita albasa dai wannan da ake miya. Bacin an matse ruwanta a samu kofi haka a zuba ruwan, ruwan ake so. Sai a samu zuma kamar cokali biyu sai a haɗa da wannan ruwan albasan sai a jujjuya shi. To duk inda mutum ya ƙone ko a ina ne a jikin shi sai a riƙa ɗiban wannan damammen ruwan albasa da ya'ani zuma sai a shafa a gurin a lokacin da ƙunar ta faru. In Allah ya yarda ba za ta yi tasiri ba. In za ta yi ruwa ba za ta yi ruwa ba. In za ta tashi ba za ta tashi ba. In kuma gurin dama bai abin gaba ba a ji ciwo sosai ba, to in sha Allahu ba abin da zai samu mutum. Allah ya sa a gwada. To duk wanda ya ji kuma sai ya sanar da ɗan uwan shi domin ya ƙaru shi ma ya yi tarayya cikin ladan. Ma'assalam.